Buƙatar ƙarin bayani ne akan ruwa da yake biyowa bayan al'ada. Ta ce ruwan ya kasu kashi biyu. Idan sun gama al'ada suna samun wani ruwa yana biyowa bayan al'adar. Wani ruwan zai zama mai yauƙi ne, wani ruwan zai zama marar yauƙi ne. To shin yaya, shi ma al'ada ne ko ba al'ada ba? Shi idan aka ce mace, ina ga wannan ɗin kamar ba mamaki ko bata daɗe da fara al'adar ba, ko kuma in ma ta daɗe tana yi amma bata san kan al'amarin ba. Shi al'ada shine abin da Turawa suke cewa wai a PMS. Wannan PMS ɗin shine yake farawa lokacin da mace sauran kwana 2 ta fara al'ada, wata sauran kwana 3, kai ma mijinta sai dai kai haƙuri da ita. Za ka ga tana fama da mutuwar jiki da kasala haka. To wannan yanayin daga al'ada ta sauran kwana 1 ko sauran kwana 2, wata kuma sauran kwana ɗayan za ta fara ganin shi wannan ruwan da take ganin yana zuwa a ƙarshen al'ada. Ruwan shine Larabawa suke cewa abin alƙasatul bayda. Alƙasatul bayda, wani ruwa fari ko ruwan siminti siminti da yake fara zuwa kafin al'ada. Wannan kuma rahama ce ta Allah ga su matan. Kar ya zama baki shirya wa jinin al'adar ba, ya zo miki kina wani guri, jini ya zo ki rasa yadda za a yi, ki shiga damuwa, ko kuma babu tsumma a kusa da ke, wannan al'adar ta zo, jini ya fara zuwa, ya zama miki damuwa. To wannan ruwan farin sankan, wannan ruwan da take faɗa ɗin yana zuwa a farko, ma'ana kamar sallama ne da sanar da ke al'ada za ta fara, ki shirya. Sannan idan al'adar ta ƙare, wannan alƙasatul bayda, shi wannan farar sanka ɗin, shine babbar alama ta cewa jinin al'ada ya tsaya, ba zai dawo ba. Don haka idan mace ta gan shi, ta sani wannan shi ba al'ada ba ne, alama ce ta cewa al'adar ta tsaya, ana ba ta damar ta je ta yi wanka, ta zo ta kama sauran ibadunta. Don haka wannan babu matsala idan ta gan shi, shi ba al'ada ba ne, ko mai yauƙin ko marar yauƙin, duka rahama ce ta Allah yake sanar da su mata ɗin cewa al'ada ta tsaya, mutum zai iya, a mace za ta iya fuskantar sauran ibadunta. Wannan shine, wallahu a'lam.